Sunana Ramadan Booth. Sunan character ta kuma da na fito a fim ɗin Alaƙa shine Namir.
Mami, ya Lamir ne.
Namir.
Ya Lamir. Namir!
Mu kulla alaƙar gaskiya, mu gina alaƙa. Mu gina alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya. Alaƙa, alaƙa, alaƙa.
Eto, character ta da na fito da shi a cikin shirin Alaƙa shine na fito a matsayin babban wa a gidan Alfindiki. Babban wa kuma wanda na fito da shi, na fito na samu wani ƙalubale daban-daban wanda zan ce kama daga ofis ko gida, sannan kuma da abokanan hamayya da suke waje.
Namir! Ka wulaƙanta min ya kuma kake tambaya ta wai lafiya me yake faruwa?
Ita ce ta faɗa miki cewa na wulaƙanta ta?
Sharri za ta maka?
To ni ma dai kisan dai ba zan mata sharri ba dai ko?
Kada ka sake ka sake wulaƙanta min ya.
Daga rana irin ta yau ni kuma ina son ajiye miki wannan magana, ki gaya mata cewa kar ta ƙara zuwa inda nake ba tare da gayyata ta ba.
Habaya ne da sake wallahi.
An kira ni daga ƙauyen nan ne, wasu samari sun tare Hisham a kan hanya sun hana shi shiga cikin gari.
Me? Akan me kenan suka tare su?
Hajiya! Hajiya! Wannan ita ce matar da zaka aura?
Eh, ita ce. Wani abu ya faru ne?
Ka san muna ƙaunar ka a gidan nan. Sannan ita mace tana tasiri ne a rayuwar namiji wurin inganta rayuwarsa ko kuma akasin haka.
To ni ne kamata ce na faɗi ta cancanta a gurina ko kuma kai?
Ba shi nake nufi ba.
Oh, yanzu ka fara kishi na ne?
Yarinyar nan ka san na san ta Faransa ne. Sannan da ni da ita muke yawon jan jan ɗin.
Joint da restaurant da bambanci. Amma ko da yake kaga sami fama da karfafi guda biyu kenan, da na gida da kuma ta waje. Kamar yadda muke maka addu'a kai ma ka shiryu, sai mu sa ta addu'a ita ma Allah shirye ta.
QP Lab does it.
Eh to gaskiya akwai wani scene da na fi so wanda wani ƙanina Hisham wanda yake rashin ji a cikin fim ɗin. To akwai lokacin da ya zo yana wani abokin aiki na wanda ake kira da Khalid wani rashin kunya. To akwai lokacin tashi tsaye nake tsayin mai da magana. To gaskiya wannan scene ɗin ya burge ni matuƙa da gaske. Wato baka fahimci uzuri na ba kenan.
Gaskiya ban ɗauki wannan a matsayin uzuri ba da har zai sa ka dakatar da aikin kamfani.
Me kake nufi kenan?
Eh, kawai saboda ka fara soyayya da wata yarinya da ko shekara ɗaya ba ku da haɗuwa ba. Wannan dalilin ba zai sa ka rusa abin da ka daɗe kana ginawa ba.
Har yanzu kenan baka sanu da ba. Akwai wannan ƙiyayya ta zuciyarka ko?
Wani ƙiyayya? Ni ba wani ƙiyayya, gaskiya na faɗa.
Hisham, bai fi kamata wannan magana ta taso yanzu ba.
Khalid, kai fa na lura duk abin da Namir ya yi daidai ne kai a gurinka. Kenan ni ban isa na gano kuskure na ce a gyara ba.
To tunda kaga ya faɗa, ka faɗa masa gaskiya iya ɗauka, sai ka ƙyale shi, tunda shi ne zai zauna da ita.
Kaga, na daɗe ina ganin take-takenka. Kai irin abokanan nan ne da ba kwa iya gaya wa abokananku gaskiya saboda ba kwa so ku ɓata masa rai. Duk abin da ya daidai ne ko?
Kai kuma na lura irin ƙannan nan ne waɗanda son zuciyarsu yake rufe musu ido su kasa gane gaskiya. Baka san kara ba, baka san kawaici ba, sai girman kai da izza ta banza.
Na yi girman kan, kai ma ka san na isa, na yi izzar, idan ka isa kai magani.
Shut up! Hisham, baka da kirki, sannan baka yin abin da ya kamata. Na lura da cewa wannan girman kan da rawar kan take kanka sai ya soke maka ita. Ina so kuma tabbatar maka da cewa gidan Alfindiki sai da aka fara haifa na tukunna sannan aka haife ka. Sannan baka isa ka zo mana son zuciyarka ba in ɗauka. I have the final say. Da haka ku uku za ku tafi yanzu, ba an jima ba ko gobe. Period. Gaskiya scene ɗin da ya fi bani wahala Wani sin ne da muka tashi muka je ƙauye domin samun mai gari lokacin da za mu je neman kamfani da za mu gina kamfanin tumatir a wannan shirin Alaƙa.
Hakan zai sa matasa da dama a wannan yankin su samu abin yi.
Gaskiya ne, gagarumin taimako muke so mu yi wa wannan ƙauye da kuma matasan garin nan. Amma wannan ɗabi'u da aka nuna, gaskiya wannan dalilin kaɗai zai iya sawa mu janye.
Sannan
A'a, bari na gama mana tukunna.
Assalamu alaikum.
Shi kenan ba za a bar mutum shi ma ya taɓa gana shi ƙoƙarin ba. Daga yin magana har an buga waya an kai labari.
Wato cikin ƙudurin da muka zo shi wannan garin ya haɗa da ba matasan garin nan aiki da kuma samo musu tallafi da za a ba su domin noman rani da duk wani abu da zai kawo ci gaba a wannan yankin baki ɗaya. Da fatan na fatan cewa dukkan mu za ku ba mu haɗin kai yadda muka fara abin nan mu samu mu kammala shi lafiya.
Mun gode da wannan abu da ya zamanto cewa aka kawo mana shi, kuma muna yin godiya.
Eh to gaskiya idan aka ce actor dama za ka iya yin kowane irin role ne, amma yawanci fim ɗin da ne a FKD na fito ne a matsayin ina soyayya ko kuma wani dai role dai daban dai, ban taɓa tsammanin zan fito a irin wani role ɗin ba. To da ke ka san kuma dama role idan ya kira ka to dole ka tsaya ka yi focus ɗin shi, ka san yadda za ka yi shi. Da role ɗin da na fito da shi a wannan fim ɗin ni kaina ya shige ni sosai a jikina.
Wace ce ka tsaye za ka aura?
Na mishi matar da zai aura.
Magana ce ta Siyama da Namir.
Ka manta na taɓa maka wannan maganar a baya, amma sai na fuskanci gaba ɗaya aikinka ne a gabanka. Ba ka tunanin wannan lokacin zai zo.
Ƙwarai kuwa ni wannan magana da kai a baya, amma ni a zatona ban taɓa tunanin za su zo min da wannan magana a wannan lokacin ba.
Sai gashi kuma sun zo maka da ita.
A gabana an ta wata ciwo hajiya mutunci ya fi so a irga.
Gaskiya ni ban kalli wannan abin a matsayin cin mutunci saboda maganar da ta zo da ita.
Wani irin ƙoƙari kai ka je ka nira kuɗi a inda ba su dace ba.
Kaga, ni fa ba yaro ba ne. Na san daidai malam.
Ka san daidai ka je kai aka ta wannan kwabar? Wai kai me ke damun ka ne? Ka san me kai wa kamfanin nan kuwa? Ba da ban kai ba ne, da wanda ya aikata wannan laifin a wannan kamfanin wallahi da mun ɗauki mummunan hukunci a kan shi.
Ni fa ba za ku haɗu ku rufe ni da faɗa ba.
Kin ga tsaya, zan kira ki da Allah ba.
Kai kuma asuwa.
Ko ma yaya ne ka fassara? Idan mace ce ba ta son ka, to ba ta son ka ne, kuma ba a yi sa mata auren dole ba.
Kai kake ziga ta ta fanɗare min a matsayina na mijinta ko?
Kai ka isa ka aure ni?
Kin ga abin da Hisham ya je ƙara yi ko?
Me kuma yayi?
Ya je gidan su Halisa, ya je ya samu mahaifiyar Halisa ya gaggaya mata maganganu, sannan kuma ya ce kar ta bari wai Halisa ta aure ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya, to yau dai zan kawo ƙarshen duk wani rawar kai da jijji da kai da yake wallahi.
Subhanallah.
A to dangantaka kam zan ce mutanen gari wanda suka san mu tare, wanda kuma suke ganin mu yawanci tare, sun san cewa kamar abokanai suke a gurina, sannan kuma kamar 'yan uwa muke tare da su. Babu wani problem tsakanin da su, sannan kuma muna zaune lafiya tsakaninmu. Sannan ko da wanda ban san mu ba tare, na san cewa ko da yanayin aikin da ake gani muke tare da su, na san cewa muna da kyakkyawar alaƙa tsakaninmu da su. Eto magana ta gaskiya shine dama already an riga da an sallama mai, kuma ba wai ana magana ba ne akan directing ko kuma wani abu, dama can an san shine jigon Kannywood ma gaba ɗaya. Sannan kuma sai ka faɗo hannun shi yana juya maka wa'insu, yana baka wani salo daban-daban da zaka iya yin wayansu abubuwa domin ya ƙware akan abubuwan da yake yi. Sannan daraktan kuma na samu kyakkyawan fahimta da tsakanina da shi, domin akwai abin da idan har marubutan suka rubuta wanda bai gane ba, wanda kuma ni ban gane ba, zai gaya min yadda abin yake, yadda zan fahimci Hausar ko kuma in isar da saƙon yadda yake. Kaga wannan darakta ne wanda aka ce ya san halayyar mutum da halayyar ɗan adam da kuma yadda zai treat ɗin actor. Gaskiya dai alhamdulillahi ina jin daɗin aiki da shi 100%, duk da dai mutanen gari sun shaida su ma sun san yanayin aikinsa, professional ne, ya ƙware akan aikinsa.
Fa season 3 zan ce muku dai da na so dan fara baku labarin, amma dai ba zan baku labarin yanzu ba. Amma dai kun san akwai ƙura a season 3. Domin abokin hamayya ta Audu Luluwa, ni kuma da nake neman matar da zan aura, kusan dai akwai gwarama. Don haka ba zan taɓa baku labari ba sai mun haɗa season 3, akwai cakwakiya ba ƙarama ba.
Burina kullum in ga gidan Alfindiki hankalinsa a tashi.
Hakika ga baki ɗayansu yanzu suna cikin wani yanayi na tashin hankali.
Ai ba su ga tashin hankali ba tukunna. Ranar da aka ce an ɗaura aure na da Halisa, a ranar ne hankalinsu zai tashi kamar.
Hajiya, na samu matar da zan aura.
A taƙaice ma dai kawai so nake ai magana aure na da ita.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wannan wace yarinya ce?
Kin ganta nan.
Sunanta Halisa, 'yar gidan marigayi Malam Ibrahim.
Yo Allah, babu wancan guda, nayi murna, nayi murna.
Ita ce surukar tawa?
Rashin jinka da kunnen kashinka, kaga abin da ka jawo Alhaji ko? Ka sa wanda bai isa ba yayi wa wakilan da Alhaji ya tura wulakanci, sannan sun yi tar da neman aurenka saboda ka sa an musu koran kare da wulakanci.
Ƙarya kake Sham, ka iya bakinka. Kar ka ƙara shiga magana aure na, na faɗa maka, na ƙara nana ta maka.
Baka sadu da ba kenan, ka ci gaba da nacewa.
Idan ka ƙara faɗin wata mummunar kalma a kanta, to ranka zai mummunan ɓaci.
Ba wata magana ya karɓo ba akan ta mara kyau ba. Magana fa yake akan mutuncin Alhaji.
Kaga irin matan da mutum ya kamata ya ƙaurace musu, ba wai irin su Halisa ba.
Dan wannan ɗan iskan ya zo gurin ki shine ke nema ki rashin kunya.
Kai Audu, ka iya bakinka kuma ka san irin maganar da ta dinga fitowa daga bakinka. Hajiya, ina so ki ja mashi kunne, kar ya sake ƙara furta mummunar kalma a kanta. Daga rana irin ta yau, kar wannan magana ta ƙara shiga tsakanin da kai. Kar ka manta kai ne kani, ni kuma yayanka.
Saboda haka na yi mata miji, na zaɓa mata miji, miji ɗan mutunci, wanda kowa ya san irin zaman da suka yi da marigayi yaya, sun yi zaman mutunci, sun yi zaman amana. Saboda haka wannan kuɗin aurenta ne na karɓa, kuma ba kowa ba ne wannan mijin, Audu Luluwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alaƙa, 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 alaƙa. Oh, gadara ba ta gyara alaƙa, adawa ba ta kyauta alaƙa, hamayya ba ta kyauta alaƙa, mutunci shi ka gyara alaƙa.